Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda za mu gani, yau Talata 13 ga watan 12 shekara ta 2022. Kamar yadda muka yi alkawari, yau in Allah ya kawo mu Talata za mu ɗora daga shirin da muka faro na jiya mai taken Faɗan Ƙarshe B, inda lokaci ya cin mana muka ce yau Talata in mun zo za mu ƙarasa shi wannan Faɗan Ƙarshe B ɗin, mu tashi kuma a Faɗan Ƙarshe C. Kamar yadda al'umma suka sani, wannan su ne program ɗinmu da muke ci gaba da kawowa dangane da wannan dambarwa da shari'a ta Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara da malaman Kano da gwamnatin Kano, wacce aka ɗau shekara ɗaya da rabi ana ta bugawa, wanda Allah cikin ikonsa, cikin rahamarsa, ta zo ƙarshe ranar Alhamis 15 ga watan wato 12 shekara ta 2022, inda za a yi hukunci a wannan shari'a. To, kamar yadda aka gani aka ji a jiya, muna yin bayani ne akan turaku, wato pillars and factors guda huɗu, wanda wajibi ne Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya gina hukuncinsa a kansu, inda mun yi bayanin cewa turaka ta farko da za a kafa ita ce littafin Ashafa, inda za a koma ciki inda mai Ashafa yake cewa ana tuhumar mutum da ya zagi Annabi ko ya yi ɓatanci ga Annabi, wajibi ne sai an tambaye shi me yake nufi da wannan kalaman da ya faɗa, da abin da ya faɗa da shi za a gina hukuncin da za a yi. Wannan ita ce turka ta farko. Inda muka yi bayanin turka ta biyu cewa ita ce magana na intention, ma'ana niyya, inda muka ce dole a yi la'akari da wannan hadisin na Annabi, "Innamal a'malu bin niyyati", wanda mun yi bayanin sa cewa dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya. To, dole a hukunci da za a yi ko kan a yi hukuncin, dole su ginu a gina wannan hukunci a ƙarƙashin wannan hadisi. Mun yi bayanin sa jiya. Sai muka shiga turka ta uku, inda muka ce ita kuma issue ce ta proving guilt of defendant beyond reasonable doubt, ma'ana tabbatar da wanda ake tuhuma ya aikata laifi 100% ba tare da shubuha ba, ba tare da shakka ba, ba tare da samun doubt ko yaya yake. Inda muka ce a ƙarƙashin wannan turka ta uku akwai kuma abubuwa guda uku wanda za a yi la'akari da su. Inda muka ce abu na farko da alƙali zai yi la'akari da shi shine sashe na 36 ƙaramin sashe na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kamar yadda aka mai gyara, inda yake bayanin innocence of the defendant, cewa duk wanda ake tuhuma da ya aikata laifi, to a idon doka bai aikata laifi ba, a wanke yake tas kamar wanda babarsa ta haife shi. Sai abu na biyu shine sashe na 135 ƙaramin sashe na 2 na Evidence Act 2011, inda shi kuma yake bayanin cewa kasancewar wancan sashen na 36 ƙaramin sashe na 5 ya ce duk wanda ake tuhuma bai aikata laifi ba, to yanzu ya ta'allaka a wuyan wanda suka ce mutum ya aikata laifi su zo su tabbatar da laifin beyond reasonable doubt, ba tare da shakka ba. To, wannan sashe na 135 ƙaramin sashe na 2 shine abu na biyu a ƙarƙashin turka ta ukun nan wanda alƙali dole sai ya yi la'akari da su. To, dama mun tsaya a abu na uku a ƙarƙashin turka ta ukun nan, wanda mun ce a pillar ko factor ko wannan turka ta uku abu uku ne: wancan sashe na tsarin mulki da wannan sashe na Evidence Act, sai kuma hadisin da Nana Aisha ta rawaito. To, in ka haɗa su ne zai baka abu uku. Sannan in muka gama Sai mu shiga kuma turka ta hudu. To, a nan a cikin wannan abu na ukun, hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, a kansa muka tsaya. Amma bari mu ɗan koma baya kaɗan. Kamar yadda za mu gani, abin da muka ce sadly, abu na uku kuma a ƙarƙashin turka ta uku da alƙali dole ya la'akari da shi shine inda ake bayani under Shari'a, a ƙarƙashin shari'ar Musulunci, the judge must be careful in awarding hard punishment. Alƙali dole ya yi hankali, dole ya nutsu, dole ya kiyaye wajen aiwatar da hukunci na haddi. Inda muka ce hukuncin haddi ya haɗa da hukuncin jefewa, hukuncin bulala, hukuncin yanke hannu, hukuncin rataya, hukuncin tsirewa da sauransu. Wannan su ake cewa hard punishment. To, aka ce duk lokacin da alƙalai na shari'ar Musulunci dole su taka tsantsan, dole su lura, su yi hankali wajen aiwatar da hukunci na haddi. Sai aka ce, but while awarding hard punishment, idan kuma suka zo har in ta tabbata sai sun yi aiwatar da haddi, to sai aka ce the judge, to alkali, must make sure that, dole dole alkali ya tabbata cewa the crime is definitely committed, cewa lallai lallai an aikata laifin nan 100%, an aikata laifin nan ba tare da shubuha ba, ba tare da shakka ba, ba tare da doubt ba. If there is a slight doubt, idan aka samu shubuha daidai da ƙwayar zarra ko yaya take, in establishing the crime, a wajen tabbatar da laifin, sai aka ce he should, shi alkali kenan, refrain from awarding hard punishment. To, dolensa ya tsaya, ya dakata, kada ya aiwatar da hukuncin haddi. Ma'ana, in na bulala ne, dole ya dakatar da shi. In na jifa ne, dole ya tsaya. In na kisa ne, dole ya tsaya. In na tsirewa ne, dole ya tsaya. Idan na bulala ne, dole ya tsaya. Idan na yanke hannu ne, dole ya tsaya. In na yanke kafa ne, dole ya tsaya. Once aka samu slight slight doubt while establishing such a crime, aka ce alkali dole ya tsaya. To, sai aka ci gaba da cewa a nan, wato the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has said, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, it is reported by Aisha, may Allah be pleased with her. An rawaito daga Nana Aisha, uwan mummunai, Allah ya ƙara yadda da ita, cewa the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, ga abin da ya faɗa. Ya ce, as far as possible, ya ce duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, refrain from awarding hard punishment to a Muslim. Kada a aiwatar da hukuncin haddi ga kan musulmi. Kada a aiwatar da haddi, wato hukuncin haddi akan musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, if there is found slight excuse or doubt, ya ce har idan aka samu shubuha ko shakka ko yaya take wajen tabbatar da laifi ga musulmi, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, leave him alone. Ma'ana, shi wanda ake tuhuma ko ake zargi, manzo Allah ya ce a sake shi, a kyale shi, a tabbatar da bai aikata wannan laifi ba. Sai aka ci gaba da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, it is better for a judge to err in acquitting the accused rather than to erring in awarding him punishment. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce gwanda alkali ya yi kuskure wajen sakin wanda ya aikata laifi da ya yi kuskure wajen hukunta wanda bai ji ba, bai gani ba, wanda bai aikata laifi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ce it is better for a judge, gwanda ya fi wa alkali kyau, to err, ya yi kuskure, in acquitting the accused, wajen sakin wanda ake tuhuma, Aka tabbatar ma da ya aikata laifi, wanda alkali ya yi kuskure wajen sakinsa, rather than to err in awarding him punishment, da ya yi kuskure wajen tabbatar mai da wato hukunci, sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi ma tsarin Turawa suka ɗauka. Su kuma zai suka ce, "It is better for a judge to discharge and acquit 100 convicted criminals, armed robbers and kidnappers than to punish one innocent person." Su sai suka ce gwanda alkali ya yi kuskure wajen sakin mutum 100 wanda aka tabbatar da laifinsu 'yan fashi ne, 'yan kidnapping ne, to gwanda alkali ya yi kuskure wajen ya sallame su su tafi da ya hukunta mutum ɗaya wanda bai aikata laifi ba. Su ma Turawa a wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ɗauka suka yi wannan ɗan sharhin a kai cewa it is better for a judge to err or to make mistake in acquitting and discharging 100 convicted criminals, armed robbers or kidnappers than to punish one innocent person. Wanda alkali ya kuskure wajen sakin mutum 100 da suka aka tabbatar sun aikata laifi da ya kuskure wajen hukunta mutum ɗaya wanda bai ji ba, bai gani ba, bai aikata laifi ba. To wannan hadisin aka duba cikin Turmuzi ya kawo shi, cikin Mishkat Kitabul Hudud ya kawo shi. To al'umman musulmai, to wannan shine abu na uku wanda sai su za a haɗa su tayar da turaka ta uku na cewa proving the guilt of an accused person beyond reasonable doubt, tabbatar da an samu wanda ake tuhuma da ya aikata wannan laifi ba tare da shakka ba. Shine muka ce abu na ɗaya, section 30, 36 sub 5 na Constitution da section 135 sub 2 na Evidence Act. Sai wannan hadisi na Nana Aisha da ta kawo, wanda Annabi yake cewa kada a guji yi wa musulmi haddi, a guji yi wa musulmi haddi, a guji yi wa musulmi haddi. Idan aka samu shakka daidai da ƙwayar zarra, Annabi ya ce to kada a hukunta shi, kada a tabbatar da hukuncin haddi, sai dai a saki mutum. Annabi ya ci gaba da cewa da alƙali ya kuskure wajen wato wanda alƙali ya kuskure wajen sakin wanda ya aikata laifi da ya kuskure ƙwaya ɗaya wajen hukunta wanda bai ji ba bai gani ba. To wannan kenan, turaka ta uku kenan. To mu tafi turaka ta huɗu ta ƙarshe. Ita kuma tambaya ce dama. Turaka ta huɗu dole a hukuncin alƙali Sarki Yola ita ma ya yi la'akari da ita, ya duba ta. Mecece ita? Tambaya ce. Ga tambayar: whether accused or defendant is a competent witness under Islamic law. Shin wanda ake tuhuma ko ake zargi shaida ne a ƙarƙashin shari'ar Musulunci? Zai iya ba wa kansa da kansa shaida? Wannan ita ce tambaya. Whether accused or defendant is a competent witness under Islamic law. Shin wanda ake zargi ko ake tuhuma shaida ne? Zai iya fita daga accused box ya koma witness box, ya rantse, ya ba da shaida a cross examination ɗinsa a ƙarƙashin shari'ar Musulunci? To wannan ita ce turaka ko turka ta huɗu wacce wajibi ne alƙali Ibrahim Sarki Yola ya la'akari da ita idan ya zo yanke hukunci. To ga amsar. The answer to this question is in the negative. Wato amsar wannan tambayar ita ce a'a. A'a. Considering the well-known fact and the well-established and the universally recognized principle under Islamic law that parties to a case or suit are not competent witnesses. Wato amsa ita ce a'a, wanda ake tuhuma a shari'ar Musulunci ko maƙaraya a shari'ar Musulunci ba sa ba da shaida a kan karan kansu. Ko sun ba da shaida, shaidarsu ba za ta tsaya ba, ba za kuma a yi aiki da ita ba. Wannan wato wata ƙa'ida ce wacce Sananniya ce, duk duniya an santa a tsarin shari'ar Musulunci. In kai mai ƙara ne ko wanda aka yi ƙararsa, in kai wanda ake tuhuma ne ko mai yin tuhuma, to dukkansu they are not competent witnesses, ba za su ba da shaida ba, ba za a karɓi shaidarsu ba, ko sun bayar an ko sun ba.